Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Makauniyar Ƙaddara, wanda Bilan Abdul ta rubuta mana. Shi ne Mama Hanifa da nike ƙoƙarin kawo muku, nike ƙara tunasar da ku ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Makauniyar Ƙaddara kashi na 13. Murmushi mama ta cikin son kwantar ma da 'yar uwarta hankali. Ta shiga nuna mata komai kaddara ne, tunda Ubangiji ya hukunta sai Zinira ta yi irin wannan rayuwar, babu wani ɗaya da ya isa hakan, da ya isa hana hakan a cikinsu. Sai dai su ci gaba da mata fatan alkhairi kuma a rayuwarta ta gaba. Wannan kam ta riga da ta faru kuma. Haka ne yaya Hauwa, amma wannan taban ba zai taɓa goguwa a zuciyar yarinyar nan ba dangane da watsi da muka yi da ita bayan duk mun san inda take. To ya dai wuce yanzu, dan Allah mu ci abinci ko ma kintsa kafin yaya ya shigo gidan, mu ji yanda za a yi tafiya inda Inno take. Don da san samu ne mu tafi yau, duk da na ga garin ma dai yana haɗe fuska alamar hadari. Da wannan maganar ta maman Sadiq, bakin Gwaggo Maryama ya shiru. Suka ƙarasa cin abinci ta shaida ta. Suka ƙarasa cin abincin da sai da ta matsa mata. Daga haka suka zauna zaman hirar zumunci da jiran dawowar Abba gidan. Kamar yadda su maman Sadiq ke jiran dawowar Abba, iyalan maman Sakina ma zaman jiran dawowar tasa gidan suke cike da alwashin sai Zinare ta bar gidan yau ɗin nan. Duk da sun shige ɗaki, ba su bar zage-zage ba da aibanta maman Sadiq da mama Halima. Don ko abincin rana yau sun ki zuwa su ɗauko na ɗakin su. Har yamma ta yara suka dawo daga makarantar Islamiyya. Tunda su Abdul suka ga Gwaggo Maryama suka rikice da murna sosai. Ita ma ta ji daɗin ganin su, ta haɗa su a jikinta ta rungume, har da Little da ke ta walwalar ganin su. Bayan an idar da sallar magariba, Sadiq ya zo yana sanar ma mama antinsu ba ta da lafiya. Kafin ta ce wani abu, sallamar Abba ta shigo kunnuwansu, alamar ya dawo gidan kenan. Duk da suna a cikin ɗaki ba kuma nan ya shigo ba kai tsaye, sai da suka amsa. Su Sadiq duk suka fice yi ma abban nasu da sannu da zuwa kamar yadda suka saba idan ya shigo suna gida. Maman Sakina ta fito daga ɗakinta tunda ta ji sallamar mijin nasu. Kusan a tare suka shiga falon sa da ita da yaran. Sama-sama ta gaida shi, za ta fara kumfar baki ya ɗaga mata hannu, don dama tun a yanayin da ta shigo ya san gidan babu lafiya. Ga kuma Aliyu na faɗa masa antinsu bata da lafiya, tana ɗaki kwance. Sallah zan yi, sannan kin san doka ta a gidan nan, bana buƙatar yin maganar da duk wata da bata shafi alkhairi ba a gaban yarana. Da haka ki koma, sai an jima idan na nutsu ki zo mu yi magana, ba yanzu ba. Wani irin baƙin ciki ne ya turnuƙe zuciyar maman Sakina. Ta fito fu kamar za ta tashi sama. Da kallo kawai ya iya binta yana mai girgiza kansa. A ɗaki kuma Gwaggo Maryama ce da kanta take ta miƙe zuwa wajen Zinira da Sadiq ya ce ba ta da lafiya. Kudindine ta same ta cikin bargo tana rawan sanyi. Saurin ƙarasawa ta gare ta tana faɗin, "Subhanallahi Zinira, dama baki da lafiya amma kika shiru." Kafin Zinira ta bata amsa, maman Sadiq ta shigo ɗakin ita ma. Duban inda take kwance tai tana ba ma Gwaggo Maryama amsar zancen ta, tunda ta iya cin dambe ba dole ta zazzaɓi ba. Ki tashi ki wanka da ruwan zafi, ki ci abinci, ki sha magani, don wannan dai zazzaɓin bai wuce sanadiyar hayaniyar nan ba. Cike da takaici Gwaggo Maryama ta yi tsaki, shi dai yaya ya auro wa kansa masifa wallahi. Ai mace ba ta son zaman lafiya kamar dangin Yahudawa. Ai kaɗan ma kenan Maryama, don wannan fitinannar ba mutuwa ce ba, rufa rufa tai da na tabbata jiran dawowar mai gidan take. Bara kuma ki ji, zaki ce na faɗa miki. Fitinanniyar banza, gashi nan duk ta bi ta koya ma 'ya'yanta hali mara amfani. Ai Zinira ta burge ni sosai da ta nuna musu ƙyale su dama kawai take, ba tsoro ba ne. Shi kuma yayan tun da ya san halin ta dama, aikin ga sai ya musu iyaka yanzu.
To Allah ya sa, don da kike ganin ta a haka son matarsa yake yi. Kira sallar magariba da aka kira ne katse hirar tasu. Zinira kam dama har ta shige bayi tuni. Bayan idar da sallar magariba, Gwaggo Maryama ta tsare Zinira, ta ci abinci, ta sha magani, sannan ta kwanta. Mama Halima ma ta kawo wa Gwaggo Maryama nata abincin ya dan zauna. Ta dan zauna suka yi hira. Bayan ta shiga ta duba Zinira da ta yi mata sannu ta samu bacci. Kiran sallar isha'i ya sa ta komawa nata sashen. Alhaji da yara kam ba su shigo gidan ba sai da aka idar da sallar isha'i. Har da Little da ya bacci, Gwaggo Maryama ta amshe sa ta goya tana mai jin tausayin yaron a ranta. Sai da maman Sadiq ta tabbatar Alhaji ya ci abinci ya huta sannan suka fita ta raka ‘yar uwarta don ta gaida shi. Sai da suka sallama ya amsa shi da mama Halima da ke tare da shi sannan suka shiga. Sosai fara a fuskarsa ta daɗu yana ma Gwaggo Maryama lale da zuwa, don dama yara sun sanar masa zuwan ta. Suna kaiwa zaune sai ga maman Sakina tamkar an je ta falon, don ko sallama ba sa tunanin ta yi. Kallonta Alhaji ya kamar zai yi magana, sai kuma ya fasa ya maida hankalinsa ga Gwaggo Maryama. Hakan da ya yi ne ya saka mama Halima da maman Sadiq su ma yin kamar ba su san da shigowar tata ba. A haɗa kai an shigo don a ƙulla mana sharri ni da 'ya'yana, to ta Allah ba ta mutum ba. Babu wanda ya tanka mata sai da Alhaji ya gama gaisawarsa ta zumunci da Gwaggo Maryam sannan ya dube ta fuska a tsuke. "Saude, yaushe ne zaki san inda ke miki ciwo ne wai kenan?" "Ta ya kuwa zan san ciwon kaina? Agola ta haɗa ni da 'ya'yana ta doka saboda an gina mata jiki da tuwon gero da na dawa." Abban Luba kallanta kawai yake ba tare da ya tanka ba, sanin baya son jan rai a magana sai ya sa ta fara zayyane masa abin da ya faru, sai dai tana yi tana haɗowa da ƙarya da sharri. Tsam Gwaggo Maryama ta miƙe za ta fice, dakatar da ita. "Maryam, kina gidan duk aka yi wannan?" "A'a gaskiya yaya, kafin na zo ne. Na dai iske kawai suna rikicin faɗa, na shiga na taya mama Halima raba su." Komai bai ce ba sai kallon sa da ya maida da ga mama Sadiq. "Ina Zinirin ɗin take?" "Tana can kwance babu lafiya, dalilin shi wannan rikicin kenan?" Ya tambaya yana ci gaba da dubanta. Kafin ta amsa masa, mama Sakina ta karɓe da faɗin, "An dai shirya munafinci kawai za a ce, yo in ba munafinci." Saude ya katse ta a tsawace, ba don taso ba dole ta shiru. Ya ja tsaki da faɗin, "Da safe ina son ganin ku dukan ku har yaran," ya faɗa yana miƙewa ya fice. Ganin haka ya sa su maman Sadiq miƙewa, su ma duk suka fito, sai dai a mamakin su sai hangarsa suka ya nufi sashenta, da alama duba Zinira zai je yayi. Hakan ya ma Gwaggo Maryama daɗi sosai, duk da dama ta san halin ɗan uwan nasu baya wasa sam da lamarin gidansa, amma ba ta tunanin Zinira ta samu matsayi na musamman haka a gare sa ba. Bayan ya shiga ya duba ta tana bacci, don haka ya fito falo ba tare da ya duban su ba, ya nufi hanyar fita yana faɗin, "A ta da ita mu je ko nan kemis ɗin Umar ne tun da dare yayi." Halinsa da maman Sadiq ta sani yasa bata ja zancensa ba, ta je ta tado Zinira suka tafi kemis ɗin. Ita kan Saude tana can tana tijara a sashen ta kamar za ta haɗiye haƙoranta, musamman ma da ta ga Alhajin ya fita tare da Zinira da Sadiq. Washe gari da safe Zinira ta tashi alhamdulillah babu zazzaɓin don ta sha allura jiya. Bayan idar da sallah suka zauna zaman hira ita da Gwaggo Maryama da ke janta a jiki cikin hikima. Sai da gari ya ɗan haske na shirin fita gaida Alhaji sai gashi ma ya shigo duba Zinira ɗin. Kanta a ƙasa ta gaida shi, amsa mata da kulawa kamar yadda ya saba da tambayar ta kuma jikinta. "Alhamdulillah Abba, na ji sauƙi." "Haka ake so ai. Allah ya ƙara lafiya." "Amin," suka amsa gaba ɗaya. Sai da ya koma sashensa da kusan mintuna 5 sai ga Husaina ta zo kiransu. Maman Sadiq ta san maman Sakina ce za ta matsa da fitinar sai an zauna. Da haka ta miƙe ita da Zinira ɗin suka tafi. Aka bar Gwaggo Maryama na ƙarasa aikin da Zinira ta fara. Kowa ya hallara, su kada ake jira, don haka suka samu wajen zama su masu Luba na ta hararar Zinira. Alhaji da ya gama nazarin kowa a 'yan sakanni ya ba su damar bayani ɗaya bayan ɗaya. Ya ɗan murmusa yana girgiza kansa, sai kuma ya haɗe fuska ya ɓamɓale su da bala'i su duka.
Kafin ya dawo kan Aliya da Luba da suka yi masu Maman Sadiq rashin kunya har da zagi. Ganin fa reshe zai juye da mujiya, Maman Sakina ta miƙe da bala'i za ta tare sa, ya daka mata tsawa ita ma cikin jan dogon gargaɗi ya ce, "Wallahi daga yau na sake jin makamancin haka akan matansa, sai ya musu dukan mutuwa a gidan nan." Ya kuma saka su ba masu Maman Sadiq haƙuri da ita kanta Zinira ɗin, sannan ita ma ya mata faɗa akan marin Aliya da ta yi tun da yayarta ce. Ya yi haka ne don kawai kar a ce ya yi son kai, don ya san dai Zinira ta fi su gaskiya. Daga haka ya sallami kowa suka fito. Maman Sakina da 'ya'yan taron su fal baƙin ciki da alwashin hana Zinira zaman lafiya a gidan cikin hanya mai sauƙi da Abban ba zai gane komai ba. Maman Sadiq kam ko a jikinta, don bata ji komai ga abin da Abban ya ba, sai ma shirin zuwa inda Inno take suka fara yi, don Abban ya ce su shirya sai ya kai su da kansa idan zai wuce kasuwa. Shi ma ya duba Ino daga nan. Hakan ya sa Maman Sadiq amso wayar sa suka kira mijin Gwaggo Maryama, ya turo musu lambar Buba da zai kwatanta musu gidan Hajiya Iya ɗin ko asibitin da Ino ɗin take a kwance. Tunanin ba su san me za su tarar a inda za su je ba, Maman Sadiq ta yanke shawarar ban ma Zinira Little a gida tunda yau ba za ta je Islamiyya ba. Alhaji ya ce sai ta warke, su Abdul kam duk sun wuce makarantar dama. Sai da mama ta jama Zinira dogon gargaɗi akan su Maman Sakina, sannan suka yi mata sallama suka tafi. A tsakar gidan ma sallama suka yi ma Mama Halima har ma da Maman Sakinar, duk da ba kula su ta ba da kyau. Sai da Alhaji ya ɗauka hanyar barin unguwar tasu, sannan ya kira wayar Buba da zai musu kwatancen asibitin da Ino ke kwance a yanzu haka. Bayan sun gama wayar ne ya ɗan duba Maman Sadiq da ke a gefensa yana ajiye wayar, to ashe ma asibitin da aka kwantar da ‘yarta Inon take. Ba tare da kawo komai a ranta ba, Maman Sadiq ta murmushi da bashi amsa. "Oto abin ya zo da sauƙi, alhamdulillah. Dama ina ta tunanin kar mu baka wahala mu saka makarar zuwa kasuwa kenan saboda Ino ta kuce ku kaɗai ko?" Yanda ya magana cikin raha ya raka su suma ya saka su suma fara dariya suna faɗin, "A'a yaya, har da kai ai mana afuwa mana." Sai iso Shira Hospital, Alhaji ya kira Buba ya fito ya shiga da suwar ɗakin da aka kwantar da Ino ɗin. Waje ne na musamman a cikin asibitin da iyalan family ɗin Shira ne kawai ke da hurumin shigarsa ko yin jiya a wajen idan hakan ta kama. Wajen tsit yake sosai, babu wata hayaniya sosai, gashi a gari tsaf, gashi a gyara tsaf, duk da kuwa sun tadda mutane kusan shidda tare da Ino ɗin. Ɗakin da take ɗaki ne babba da komai na kulawar marasa lafiya, wanda ko ƙasar ka ka bari iya abin da za ka iya zuwa ka tarar kenan a can ɗin ma. Ino ta tsufa sosai, sai dai ba irin tsufan nan da za a ce ta fita hayyacinta ba, don tana gani ras tana kuma magana, matsalar ta kawai ciwon ƙafa da ke damunta, kasancewar ta mace mai jiki da a da can. A yanzu hakan ma ba wai ramewa ta yi ba. Tunda suka yi sallama a ɗakin, kusan duk waɗanda ke ciki suka zuba musu idanu suna mai amsa musu sallamar tasu. Tsohuwar mai ɗan yanayin kamanni da Ino, sai dai bata kai ta tsufa ba, sannan alamar jin daɗi fiye da na Ino ɗin ya bayyana a gare ta. Ta tare su da idanu tamkar mai son gano wani abu. Ganin duk sun tsargu da kallon da take musu ne ya sa ta sakin murmushi da faɗin, "Wannan dai kamar Maryama idan idanun nawa na gani da kyau." Murmushi Gwaggo Maryama ta yi a karo na farko, don sai yanzu ne ta gane Hajiya Iya, cike da girmama ta ce, "Ni ce Gwaggo, tare da yaya Hauwa da mijinta." "Eh to, na ganki da yake da na sani, sai dai mijin nata zan masa na bakunta, amma ita kam ido na bai ganta ba, tunda ita ma na san ba san ganin nawa take ba, kamar yadda bana tunanin ta ma san ni. Mutum yadda aka sanar min an bata adireshin inda nake a garin nan kusan shekara 4, amma bata neme ni ba sai yau dalilin zuwan Ino. Ai ni kam ba na ce na ma santa ba, tunda dama can ɗin ba sanin nata nai ba." Sana halin Hajiya Iya ya saka sauran mutanen ɗakin kowa yin murmushi Har da Alhaji da Gwaggo Maryama. Maman Sadiq ma kanta a ƙasa take murmushin, inda Hajiya Iya ke zaune kusa da Ino ta ƙara ta durƙusa akan gwiwoyinta tana faɗin, "A gafarce ni Gwaggo, na san ni mai laifi ce, amma don Allah ina neman afuwarki. To zan ɗan haƙura kaɗan idan mijinki ya sanar min bashi da laifi wajen hana ki neman inda nake. Shi zumunci ai daɗi ne da shi, ko da na zaman anguwa ne, balle a ce na ɗan uwanka na jini. Uwa ɗaya uba ɗaya fa mahaifiyata suke da Ino. Hasali ma ita ce ta riƙe mahaifiyar tawa har ta aurar da ita, don ita ce 'yar zaman ɗakinta. Da hannunta ta raini mahaifiyarku har tsawon shekara 4 kafin a aurar da ita. Amma a ce yau 'ya'yan Hafsa na gudun mu saboda mahaifinku ya nisanta mu da ku a dalilin Hafsa ba ta raye a duniya." Yanda ta ƙare magana tana share hawaye saka ɗakin yin tsit. Ita ma maman Sadiq sai hawayen suka shiga sulalo mata saboda tunawa da mahaifiyarsu da Allah ya yi ma rasuwa tun suna yara. "Ki yi haƙuri Gwaggo, mun yi kuskure, amma insha Allah za mu gyara. Na tabbatar miki za mu gyara," Alhaji ya faɗa cike da girmamawa. Gyalanta ta sa ta share, ta sake share hawayen nata, sai kuma ta kalli Alhaji tana murmushi. "Shikenan ɗana, Allah ya tabbatar da hakan. Tunda har kun gane kun yi kuskure, na haƙura, amma don Allah ku gyara, don shi zumunci babban abu ne mai girma da ta silar sama za a iya zuwa aljanna. Mu daina biye ma sharrin shaiɗan da na zamani, na zamanin zukatanmu na yin nisa da juna. Ina daɗi a ce 'ya'yan Hafsa ba su san inda nake ba saboda 'ya'yanmu ba sa raye. Wajen Gwaggo kawai kuke zuwa. Tabbas ba a kyauta ba Gwaggo, amma don Allah a yi haƙuri, kamar yadda ya faɗa, insha Allah za mu gyara. Wallahi zuwan ma da kika ga ban yi ba, ni ma rasa takardar da aka rubuta mani adireshin da alamar da lambar wayan naki. Allah kuma bai kaddara duk sadda na shigo Bauchi na sake amsar wani adireshin ba a wajen Buba." Hannu Hajiya Iya ta sa ta kamo na maman Sadiq mai maganar, sai kuma ta kamo na Gwaggo Maryama, duk ta haɗa cikin nata tana murmushi. "Ya wuce insha Allah, ni ma ne muku haka ne don ku ƙara sanin muhimmancin zumunci. Mu kuma sake dunkulewa tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Allah ya muku albarka ku da zuri'arku da mu baki ɗaya." Cikin jin daɗi su maman Sadiq suka amsa mata. Daga haka aka koma gaishe-gaishe kamar ba yanzu Hajiya Iya ta gama sharar ƙwalla ba. Sai da aka gama gaishe-gaishe da tambayar jikin Ino da ke ta kallon su kawai, don ko magana ba ta iya yi amma tana jin su. Hajiya Iya ta koma nuna musu sauran jama'ar ɗakin. "To ga 'yar uwarku nan, na san duk ba ku san ta ba. Ba ku san su ba. Waɗannan biyun matan yayyanku ne, waɗannan kuma 'ya'yanku ne, dukkan su ga su nan. Ba dai za ku gane lissafin ba nan sai mun je gida." Su maman Sadiq dai murmushi suke yi cike da ƙaunar 'yar tsohuwar. Suka sake gaisawa da waɗanda ta nuna musu, yanda su ma babu alamun wulaƙanci a gare su ya saka jin farin ciki a zukatansu maman Sadiq ɗin. Su maman Sadiq da murmushi suke cike da jin ƙaunar 'yar tsohuwa. Suka sake gaisawa da waɗanda ta nuna musu, yanda su ma babu alamun wulaƙanci a gare su ya saka jin farin ciki a zukatan su maman Sadiq ɗin. Hajiya Iya ta nuna su maman Sadiq kuma gare su, su ma tana faɗin, "Ku kuma waɗannan ƙannan ku za a ce kenan ko, don 'ya'yan yaya Hafsa ne da Allah ya ma rasuwa, babbar 'yar Gwaggo da aure ya kai can Katsina. Na san dai ba za ku gaza jin sunanta ba a hirata ma. Mahaifinsu ne bai bar su sakewa a cikin mu ba tun suna ƙananu, shi yasa ba ku san su ba, ba su san ku ba kuma. Amma insha Allahu daga yau kowa ma zai san su ɗin." Duk su ma amsa mata suka da girmama, don babu mai jayayya da ita a kaf family ɗin, har su matan 'ya'yan nata. Sallama Alhaji ya musu ya tafi saboda ganin lokaci zai ƙure masa na kasuwa. Ya wuce akan zai dawo an jima ya ɗauke su idan ya taso. Sosai su maman Sadiq suka tsinci kansu cikin farin cikin kasancewar da dangin mahaifiyar tasu da suka gaza samun kusanta a lokacin ƙuriciya yadda ya kamata. Dan mahaifinsu bai son kai su su sake a cikin su gudun kar su ƙwace masa su, sukan dai je su ga Ino 'yan kwanaki su dawo. Hakan ya sa ko lokacin auren su dangin mahaifiyarsu ba kowa ya zo ba don haushin Babansu. Su kuma bayan sun yi aure, rashin sabon tun farko ya hana su sakewa da su, don Ino kawai suka sani da wasu tsiraru a cikinsu. Babban abin da ya ba su mamaki bai wuce yadda zuri'a Hajiya Iya ke tururuwa zuwa asibiti duba jikin Ino ba, sai ka rantse Hajiya Iya ɗin ce kwance yake jiya. Duk wanda ya zo kuma sai ta masa bayanin su, su ma sai ta masu bayanin sa. Alhamdulillah, kuma ba su ga raini ko wulakanci ga kowa ba, duk da kuwa sai sun shaida akwai kuɗi a wannan zuri'a. Ko dan manya-manyan kulolin abincin da ake shigowa da su na dubiya. Hadari suna asibitin Ino bata wani sanda zuwansu ba saboda zafin ciwo, sai dai bin su da take da ido da kuma sauraron su. Gashi kuma diyar yar uwarta na ta kafkaf da abinta gwanin ban sha'awa. Rigimar Hajiya Iya bata ba su mamaki ba sai da Alhaji ya dawo ɗaukar su bayan ya taso kasuwa. Ta tubure akan babu inda za su je, gidanta za su wuce da su su kwana, don asibitin nurses ke kwana da Ino. Ana cikin wannan kicimillin babban ɗan Hajiya Iyan ya iso asibitin. Dawowarsa kenan daga asibiti, ko gida bai shiga ba, ya wuto nan don duba gwaggo mahaifiyar tashi. Shi kuma kakarsa. Tun da ya sallama cikin ɗakin Alhaji ya suman zaune a kan labbansa, ya ambaci Alhaji Kabir Abdulmutallib Shira babbar magana. Alhaji Kabir Shira ba bai san da zancen zuciyar Alhaji ba, ya ƙarasa gaban mahaifiyarsa, duk da shekarunsa na girma ya kai har ƙasa duke, yana gaishe ta da tambayar mai jiki. Amsa masa take da kulawa tare da tambayar sa yaya hanya. Alhamdulillah innata, ina fata ana samun ci gaban sauƙi a jikin Ino ɗin. Don tun da kika sanar mini halin da kuka same ta jiya, da ƙyar ne bacci. Ina gama zuwa Laraba insha Allah kawai za a wuce da ita Indiya. Cike da jin daɗin Hajiya Iya ke jinjina kanta. Wannan tunani shine daidai baban gida. Allah ya maka albarka, jikin kam alhamdulillah, dan ba kamar jiya ba da muka baro Bauchi da ita ba. Amma dai ni ma na fi yarda da maganar zuwa Indiya ɗin ma a duba wannan kafar tata da kyau. Kar ki damu innata, insha Allahu har ma na yi magana da Bashir, zai fara shirye-shiryen tafiyar daga daren yau ɗin nan. Sai da ta jero masa addu'o'i sosai sannan ta nuna masa su maman Sadiq da ke gaishe shi. Bayan ya gama amsa gaisuwar tasu ta su yaransa da su ma ke cike da ɗakin mazansu da matansu. Don dole ka zo duba Ino saboda mahimmancin ta ga Hajiya Iya. Da kula ya amsa masu yana sauraron bayanin mahaifiyar tasa. Bayan ta gama ya miƙe tsaye yana ba ma Alhaji hannu da faɗin, lallai yau ina cike da farin cikin gani gani ga ƙannena da ban sani ba, su ma ba su sani ba, kuma idan kuke nan a gabanmu. Cike da jin kunya da mamakin sauƙin kansa tamkar mahaifiyarsa suka shiga bashi amsa. Shi ko kasancewarsa mutum ɗan boko, kansa tsaye yake musu magana, har Alhajin da ke mamaki da al'ajabin dama Alhaji Kabir Shiran haka yake da sauƙin kai ashe. Don ba za ka taɓa cewa shahararren ɗan kasuwan nan ba ne mai faɗa a ji a cikin Kano da wajenta a gabansa haka ba, don ya saki jiki da su sosai, babu wani alamun girman kai ko raini, duk da ya gansu talaka kuma yau ne ya fara sanin nasu. Sai da suka fito za su tafi ne, don ita ma ashe isowarsa take jira su tafi gida tare, yake jin zancen cewar ta hana su maman Sadiq bin Alhaji gida. Murmushi ya yi mai ƙayatarwa yana duban mahaifiyar tasa da jinjina rigimarta da son zumunci. Inna ta, ai ba a yi haka ba, na san dai ƙannena ba za su rasa yara a gida ba, don haka ki yi haƙuri su je yau ɗaya su shiryo kamar zai fi. In baban gida, ban yarda ba, salon su je su ƙi dawowa tun da dama gudun mu suke yi. A'a inna, ba za a yi haka ba. Insha Allahu, maman Sadiq ta faɗa da sauri. Su dai sauran jikokinta da suke asibitin dariya suke ta kwasa a gefe sannan sanin halin kakar tasu. Ita fa in dai akan zumunci ne ba ta da wasa, shi yasa su kansu suka tashi da wannan training din nata. Kan suke a haɗe, ba ka jin wani fitina sai wanda ke a ɓoye, don ba a rasa ba musamman a tsakanin iyayensu mata. Da ƙyar dai Alhaji Kabir ya lallaɓa Hajiya Iya ta yadda akan su maman Sadiq su taho da shirin su gobe idan Allah ya kai mu. Daga haka Alhaji Kabir ya buɗe mata motar da aka kawo sa da kansa ta shiga, shi ma 'ya'yansu suka buɗe masa.
Yana ma su Alhaji sallama da jaddada masu maman Sadiq su taho da ƙatuwar jakka don sai iya ta sha ziyarar su ta more za su koma gidajensu. To masu sauraro, duka ina ga anan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu. Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nike cewa mu wani lafiya.